بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Na'am.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama da ikonsa, yau muna 16 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijiran Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. A wannan daidai lokaci zamaninmu muna tarjaman Suratul Hajji, kuma mun san abin da Suratul Hajji yake karantarwa, kuma mun san abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a game da Suratul Hajji. Kuma muna godiya da Allah ya ba mu lafiya da iko da yassarewarsa, muka zama muna daga cikin waɗanda suke halartar wajen karatu, ba a ɗauko a kawo mana ba, muna da mu da ku muke zaune ake yi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Allah ya ba ku ikon yi ma mazajenku biyayya. To, muna karatu, mun ji abin da ya faru da ƙuda, muka yi bayani, muka ji abin da ya faru da tururuwa, muka yi bayanin gizo-gizo, muka ɗan ƙyanƙyasa kaɗan, muka ɗan ƙyanƙyasa magana a kan ƙudan zuma, har muka ce wanda bakinsa yake jini ko yake wari ya yi amfani da zuma. Ba ni na faɗa ba, a littafin Ibnu Qayyim Aljauzi shi ya faɗa wannan bayani. Kuma ana so ko da azahar ko da la'asar mutum ya goge bakinsa da aswaki. Kuma kada mata ku zauna ba kwa goge bakinku, saboda addinin Musulunci ana so ki dinga kara bakinki wato kusa da kunne mai gidanki, ko ki gaya masa magana mai daɗi, ko ki ce mai gida, mai gida, mai gida, zo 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 zo, sai ya fara tafiya kin ɗan raka shi bakin ƙofa ba kina dawa, sai ki sake saka mai gida, mai gida, ɗan tsaya, ɗan tsaya, akwai magana. Sai ki tafiya in za ki je wajen shi, kar ki zo kina tafiya kina haka, a'a, ki tafiya, wato ki tafiya akwai abun nan catwalking, ana tafiya da kafan haka ake yi, da kafa ana saka kafan haka, ana tafiya da kafa ana yi, ba wai ana tafiya. Allah ya muku albarka.
Amin.
To sai ki yi wannan tafiya, sai ki zo wajen mai gida, sai ki ce bari in gaya maka wani magana, kawo kunnenka, sai ki dan kara bakinki. To in baki goge bakinki ba, kin ga ai zai ji wari. Sai ki kara bakinki wato kusa da kunnen shi, sai ki dan yi haka. In kin yi haka kina dan yin shi magana, abin da zaki sai ki dan cije shi a kunne, cijin soyayya. Eh, ake dan cije shi. Ba a cizo sosai ba, ba da ƙarfi ake cizo ba, dan haka kawai zaki.
Ɗan kaɗan haka nan. Shi gaba zai ce a a a a a a a a. Sai ki ce, "To baby, bari ka hure maka, bari, sannu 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 baby, sannu baby." Haka ake soyayya. In ya tafi zai je ya dinga tuna ɗan kama kunnensa da kika yi nan, duk inda ya tuna zai tuna, sai ya buga waya, "Are you okay?" Sai ki ce, "Wallahi kina daidai." Ce, "Ina nan daidai mai gida, i sauri ka dawo, ina jiran ka, na shirya maka balangu, na shirya maka tsirai, na shirya maka ragadada, na shirya maka karkataka, na shirya maka pepper soup, na shirya maka hanjin ligidi. Eh mana, na shirya maka hallaka kobo." Duk ba ku san kayan daɗi ba irin wannan. Duk a shirya ma mai gida, a shirya masa ya zo ya ga kayan ciye-ciye, ya zo ya ga kayan ciye-ciye da yawa an aje masa a gaba. Wanda yake so ya ci, in bai ci ba, ɗauka ki cinye kayanki. Shi kenan, ke kika yi kayanki daman, ko ba haka ba ne? To haka ake soyayya ma mai gida. Allah ya muku albarka. Sai ka ce ayan da za mu tashi a karatu na.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Mu gaya ma ɗalibai aya na nawa? Ma qadarullah haqqa qadari.
60 da 80, 74.
Eh? 70 da nawa?
Hudu.
74. Muna daidai kan aya na 74. Mun fassara wancan da yake faɗa, mun fassara shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi, muka ce wanda suka kira wanda koma baya wanda ba Allah ba, lam yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittan kuda ba. Wa in yaslubuhum zubab, in kuda ya taba abun amfani, la yastanqidhu, ba ku iya bin shi ku kwato abun da ya taba. Wanda ake bauta da wanda suke bautan da mai bautan, da'ufu talib wal madlub, abun bauta da wanda ake mishi bauta an yi rauni, tunda ba za su iya kwato zaƙin da kuda ya zo ya ɗauka ya gudu da shi ba, ba za ku iya kwatowa ba. Gunkin da kuke bautansa ba zai iya kwato zaƙin da wato kudan ya zo ya taba a jikinsa ba. Da tunda haka da mai bautan da wanda ake mishi bautan duk kun yi rauni. To shine Allah yake cewa ni Allah ni ya kamata a bauta mini, kuma ni ya cancanta, ni alhayyun rayayye, alhayyul alqayyum, ni rayayye ne kuma madawwami, kuma ni bana mutuwa sai dai ku ku mutu. Allah kuma shine mai kashewa kuma shine mai rayawa. Allah shine mai halitta kuma shine yake bada numfashi. Wannan gumaka da kuka halitta, kuka kera da kanku, kuka sassaka, kuka yi mishi polish, gunkin nan shi halicci sama ko shi halicci ƙasa ko kuma shi halicci dabbobi ko shi halicci kayan gona? Ku rikice, ba ku gane abin da Allah ya halitta ba, ba ku gane abin da gunki ya halitta ba, shi yasa kuka riƙe gumaka kuna musu bauta. To ni na fayyace muku, ni ne khaliqu kulla shay'in, ni ne na halicci dukkan komai. Waɗannan gumaka da aka sassaka su, wannan brass, wannan iron, hadid, bakin ƙarfe, duk ni ne na kera su a cikin ƙasa, na halicce su a cikin ƙasa, kuma ni na ayi gold a cikin ƙasa, ni na wato ni na yi laka, ni na shirya ƙasa, ni na shirya muku itacuna kala daban-daban. Don haka gumaka ba Allah ba ne. Akwai wanda yake bautan, akwai wanda maciji yake bauta, da ya ga maciji kawai zaka ga ya faɗi yana ma maciji haka. So, akwai masu bautan maciji, akwai masu bautan eagle, mikiya. Ai kusan mikiya ko mai baki mai kaman aku mai kaifin nan. To eagle ɗin nan akwai masu bautan shi, kuma dabba ne mai dauriya, yana iya yin tafiya mai nisan gaske, inda tafiya in ba jirgin sama ba, ba za ka iya yin tafiyan ba. Shi yana yin tafiya, kuma idan ya zo, in ya zauna, in zai fitar da, in zai zoɓe gashinsa, sai ya zauna ya fake, sai ya gama kankaran jikinsa, zai tanadi abincinsa, sai ya gama zubar da gashin shi, ya toho, ya gama komai, sannan ya fita ya kama tafiya. Dabba ne mai tarihi. To akwai masu bautan mikiya, akwai masu bautan ciyawa, akwai masu bautan bishiya. Wannan bishiya ɗin nan, bishiya a takbir, barka da zuwa. Akwai wani bishiya, bishiyan da ya fita a cikin sahara sai ya yi ganye. Su kuma mutane sun fi so su dinga ganin abubuwan ban mamaki. Akwai ruwan famfo yana tsittuwa, pipe ɗin famfo sai ya fashe, sai yana tsittuwa a saman kwano zinc, da yana tsittuwa a saman kwano sai yana gangara, kuma sai yana gangara ta wani wuri. Sai yara suka zo suka ce, "Eh, ruwan Allah." To wanne ne ba ruwan Allah ba? Kawai shikenan daga nan mutane suka taru, "Ruwan Allah, ruwan Allah," sai a dinga shafawa ana kurba. Amma famfo ne ya fashe. Mutane da iya yi. Wani bishiya Ta tankware hakan nan, an ɗauko wani abu an buga a jikin bishiyan. Da aka buga, aka ɗauko drawing na ƙarfe da aka buga, bishiyan yana tsirowa, yana tsirowa, da ya gama tsirowa sai aka cire karfen. A jikin karfen inda ya fi karfen, ko ya lume a ciki ne ko an cire ne, amma kuma karfen da ya fito sai ya fito da shape ɗin, wato bishiyan sai ya fito da shape ɗin Muhammadun Rasulullah. Bishiyan nan da aka kewaye bishiyan nan, sanda aka yi layi layi ake shiga a ɗan taɓa bishiya, a ɗan ɓalla, a ɗan shafa. Mutane ne. Saboda haka Allah yana faɗa, wa huwa yujiru wa la yujaru, ni ne nake taimako, ba a taimako na. Allah ya ce ku ba da taimako. Man zallazi yuqridu Allah qarban, wa zai ɗauki dukiya?
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Akwai har yanzu kuma akwai man zallazi dai har yanzu.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له وله أجر كريم.
Har yanzu dai kuma akwai har yanzu kuma akwai dai man zallazi yuqridu Allah, har yanzu akwai a cikin Alqur'ani. A takbir. Kawo wani sadaka mu gaya maka. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Ma qadarullah haqqa qadari.
ما قدروا الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز.
Shine daidai inda zamu tashi karatu kenan. Ma qadarullah haqqa qadari, basu bautawa Allah yadda ya dace ba, sun kama gumaka. Wanda yake son soyayya sai je samu gunki wanda ake kiranta Wuddan, ya ce, "Wuddan, dan Allah ka taimake ni, ina neman aure, ka sa mini soyayya." Wanda yake son kayan gona sai je nemi ga gumakan, an jera su kowanne da abin da mai neman aihuwa ga gunkin da zaka tambaya, mai neman arziki ga gunkin da zaka tambaya, mai neman haka suka tsara shi, kuma duka ƙarya ce. Amma a gujen mai imani, wanda bai da imani shi zai gaba kai kana hasada ne da abin da yake bauta. Addinai a duniya, addinai daban-daban sun kai 4,000 da wani abu, ba 1,000 ba fa, 4,000 da wani abu. Don haka Allah madaukakin sarki yake cewa ma qadarullah haqqa qadari, ba su bauta wa Allah yadda ya dace ba, ko ba su bauta wa Allah da ya dace ba. Allah ya baka ruwa, ya baka sha, ya baka lafiya. Akan harcen kan nan, wannan harcen kullum ina faɗa, idan ka zare wannan harce, wani manzon Allah ya ce ma wani mahauci, ya ce, "Je ka kawo mini naman da ya fi kyau a cikin dabba." Da ya tafi sai je kawo harce. Ya ce masa, da ya kawo masa sai sake cewa, "To je ka kawo mini naman da ya fi muni a jikin dabba." Sai sake kawo mishi harce. Ya ce, "To me yasa ka kawo?" Mutumin akwai hikima. Saboda haka sai ya ce, "Lalle hakika ka kawo abu mafi kyawu. Wannan harce shi zai sa a soka, wannan harce shi zai sa a ƙika, wannan harce shi zai sa ki yi maganan da miji zai tsane ki, wannan harce shi zai sa ki yi maganganun da miji zai so ki. Ki ce, 'Haba mai gida.' In ya ɓata rai, yana bala'i, yana zagi, yana faɗa, ki ce, 'Don Allah, ba halinka ba ne, kai haƙuri, na san na yi kuskure, ba zan ƙara ba, mi tubi ya fam an kam waɗu munyal, ka haƙuri, ba zan ƙara ba.' Faɗa mishi da Turanci ko da Hausa ko da yare, ka gaya masa, "I haƙuri, i haƙuri, ba zai ƙara ba," zuciyar shi zai kwanta. Amma da wannan harshen ne yana faɗa, kika ce, "To sake ni," sai me? Yaya za a yi bala'i kenan, saboda harshen ya furta magana mummuna. Don haka baki, in ji Hausawa suke ce, yake yanka wuya. Amma harshen nan, saboda balbalin bala'insa, Allah ya ce mashi, in za mu aje ka a jikin ɗan adam sai mun kulle ka. Shine aka kulle, aka saka masa labba guda biyu, aka kulle shi da sakata. Amma duk da haka sai ya yi magana. A a a, wace ce wancan? Sai ka ji ya ce, "Wace ce wancan? Wace ce?" Sai ta harcen sai ce, "Wace ce wancan? A a a a, matan wance ne. Kai, ina ce wannan ita ce mai satan masaran mai gida." Harcen nan bata ga ba, bata ga ta sace masaran mai gida ba fa. Amma harcen nan shine zai sa bakinta ya je ya jawo mata bala'i.
Ba kyau. Ko ku ga mata masu mutunci, masu karamci suna kame kansu, amma ku jefe su da laƙabi, kuna ganin da ku ce wannan karuwan fa. To a dokar musulunci sai kin kawo shaidu guda huɗu, in baki kawo ba za a miki bulala, bulala sai an miki bulala nawa? Allah ya ce innal ladhina yarmuna almusanati, lalle waɗanda suke jifan mata katangaggu da jefa da munanan laƙuba, ko sun yi zinan ma, tunda baka da shaida ba ruwanka. Tunda baki da shaida, baki gani huɗu ba, ba ruwanki, rufe bakinki, kama bakinki. Ko mutum uku ne kika gani ana katobara, ke baki gana huɗu ba, in kika ba da shaida za a kira ki ke mai yin kazafi ne, za a miki bulala.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Allah ya ce to za a ba su bulala 80, bulala 80 don a kare mutuncin mutane ko an yin su da Allah. Wata ya arama. Ai aya ɗaya kawai nace ka kawo mini. Wata rana wata mata ta zo tana wankan gawa. Tana zuwa tana, kasan mata suna wankan gawa. Tana zuwa, a dokar musulunci za a sa envelope. Envelope, ko idan babu envelope na roba irin na asibiti, sai a ɗauko wannan, sai a ɗauko abin nan tsumma sai a saka. To in za a yi ma mata tsarki gawa, ba a kwaye ta tumbur, ko da mata ne ‘yan uwanta, kuma mijin mata zai iya ma matarsa wanka. Sa'an nan yar mata za ta iya ma ƙanuwanta wanka, ƙanuwa za ta iya ma yarta wanka. Kun gane ko? ‘Ya'ya mata za su iya ma jatumarsu wanka, ‘ya'ya maza za su iya ma babansu wanka. Idan babu sai a nemo su yaya masu wanka. Amma galibi yanzu duka mata, in ka tara mata, ba kowa ta yadda za ta iya wankan gawa ba. To wata ta zo za ta yi wankan gawan, tana da surutu. Duk abin da ka gani a wajen wankan gawa ba a magana. Wata fa kafin ta mutu sai ta yi zawayi, ta ɓata jikinta saboda mala'iku suna dukanta, ba ta ma mijinta biyayya ba. Wallahi sun bol, sun yi shot da ita, sun tattalla mata mari, sun mata dukan tsiya, ta galabaita, wallahi sai su cire ran. Wata zawayi za ta fesa yadda ka san agwagwa tana kwanci, haka za ta fesa kashin. Wata kuma wallahi duk abin da ka sani, ta yi tumbuɗi, ta yi amai, ta yi waye, ta yi gudaje, duk ta fesa in za ta mutu. To shine a musulunci aka ce idan mutum ya zo zai yi wankan gawan, ba a so ya yi magana. Duk abin da ya gani bakin shi ya sa sakata, ko ya ga gyambo. Akwai wanda in ya fito ya je wankan gawa, fito ce, "Gawan wancan wari, wari da ƙyar muka yi, wari, wari." Ba a so. Abin da ka gani ka shuru da bakinka. Ita mai sama'u Allah shine gawa, Allah baiwa Allah ne, Allah zai yi hukunci. Saboda haka wannan mata ta zo za ta yi wanka kawai shikenan za ta yi tsarki. Da ta zo za ta yi tsarki kawai ta taɓa wajen tsarkinta sai ta ce shegen farjin zina. Kuma gawa ne. Da ta taɓa haka, ta faɗa haka, sai hannunta ya kama. Aka yi, aka yi a fitar da hannun, ta ja hannun nan tun tana zufa ita kadai, in ta ja gawa ma na jawuwa. Sai aka kira wani malami, malam don Allah malam ka ba mu fatawa, ana wankan gawa ne, wancan hannunta ya makale da gawa. Ya ce ai ba wani abu, fatawan ku je ku binne ta da mai rai din kawai. Ta ce la ilaha illallah, wallahi ba zan yadda ba, da hannuna a ce za a binne ni da raina, wallahi ba zan yadda ba. Waje ya rikice fa. Aka je aka samu wani malami, malami shi ma aka tambaye shi, malam wane ga wata hannunta ya makale tana wankan gawa, ya ce a sare hannun. Mata masu gulma ba kyau, ku riƙe bakinku, ku daina gulma da ƙazafi. Saboda haka sai aka ce a sare hannu, na ce wallahi ba zan yadda a sare hannuna ba. Hayya hayya hayya. Wani kuma aka zo aka tambaye shi, wane malam wane ga wata tana wankan gawa hannunta ya makale. Sai ce to yanzu ya kuke so? Eh to muna so mu ji fatawa. Sai ce kai ku tambaye wani malami. Sai aka ja ka tambaye Imamuna Malik. Imamuna Malik aka tambaye shi, aka ce Imamuna Malik ga wata ana wankan gawa ta je ta yi maganganu amma hannunta ya makale. Sai ce ba ku karanta wannan aya a Qur'ani ba? Gashi.
والذين يرمون المحصنات ثم بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Ayya.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce to duk wanda suka jefa mata ‘yan uwansu, suka jefa musu kalma, mummunan kalma a kansu, to hukuncinsu in ba su kawo shaida guda huɗu ba, to a musu bulala 80 shikenan. Kana tsammanin da ana ma mata, ana ma mutane bulala 80 80, ko ka ce kaga wance karuwa ne, ka kira ta da suna karuwa, to za a tambaye ka, kai kai karuwanci da ita? In ka ce a'a, wane ne? To ina na biyu? Babu. Ina ko kuma ina na biyu? Ga na biyu. Ina na uku? Ga na uku. Ina na huɗu? Ga na huɗu. Na huɗu ya ce, eh, kai kai zina da ita? Ce a'a, ban yi zina da ita ba. To ya kai ka san ita karuwa ne? Eh, to na zo na same su, tana saka kaya, shi ma yana saka kaya, sai a kama su duka a musu bulala. Wannan addinin musulunci yana kare muradi, yana kare mutuncin ɗan adam, don a daina yin jefin mutane da sharri. Ko mutum ya yi abin da ya yi shi da Allah, baki da wuta, baki da aljanna, amma ba daidai ba ne. Saboda haka wannan wato yin sharri a cikin mutane ba alheri ba ne. Mutum yana yin mummunan makoma. Kuma duk mutumin da yake jifan mutane da sharri, in dai ba su yi ba, insha Allahu sai Allah ya jarrabe shi a kansa. Kun gane ko? To ba daidai ba ne. Ya ku taron mata, Allah ya muku albarka, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Ma qadarullah haqqa qadari. Me yasa ba su bautawa Allah yadda ya dace ba? Me yasa ba su bautawa Allah da ya halicce su? Shi ya dace a bauta mishi, kuma shi ya dace a kadaita shi, kuma shi ya dace wato a girmama shi, kuma shi ya dace wato kayi tawassuli da shi, shi ya dace wato ka nemi wato ceto gare shi, ma'ana ka nemi tsira daga jahannama. Allah ka tsiratar da mu. Sai kuma ya ce me?
إن الله لقوي عزيز.
Idan kuna ganin gumaka, kun yi gumaka, ko kuna da arziki, ko kuna da mulki, kun yi waɗannan gumaka, kun ce doka dole a yi a bauta ma gunki, inna Allah, lalle shi Ubangiji, qawiyun, Allah mai ƙarfi ne, azizun, mabuwayi ne. Sai kuma ya ce me?
إن الله لقوي عزيز.
Lalle shi Ubangiji laqawiyun, mai ƙarfi ne, azizun, mabuwayi ne, ya gagari komai da komai.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ke zaɓen manzanni daga cikin mutane sai ya aiko su, daga cikin mutane sai ya aiko, daga cikin mala'iku ya aiko mala'ika Jibril da malakal mautu, ko kuma da mala'ika Asrafilu, mala'ika mai busa ƙaho, ko kuma da mala'ika mai ɗaukar rai, malakal mautu. Allah ke aiko manzanninsa. Haka daga cikin mutane Allah yake zaɓen manzanni, kaman Annabi Ibrahim, kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa za ta gaya mana nawa ne adadin annabawa a duniya? Guda nawa ne? Tana da kyautan 5,000. Banda malamai, ɗalibai, mun ƙara 10,000 da turmin atamfa. Eh, muna jira ɗalibai. Eh, guda nawa? Ta ce guda 25. Gaskiya ne ta faɗa, amma wanda ƙur'ani ya faɗa ne kawai. Akwai saura. To ta ce 48, akwai saura. To baran yi bayani. To gashi ta ce 1,200, ta yi ƙoƙari. Eh, za ta faɗa? Menene? Da 100,000, 400,000, 124,000. Eh, gaskiya ta ci a wani ƙauni, za mu ba ta 10,000.
Allahu akbar.
Ta ci. Eh.
To, an samu guda biyu.
Eh, waye ya faɗa?
Ga wata can, ga wata nan.
Oh, Mama Rashida ne.
Eh, su biyu ne.
Eh, wacce ma ta faɗa, Mama Rashida ma ta faɗa.
Eh.
Za a ba su 10,000 10,000. Faisal, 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 ba su 10,000 10,000 su.
Ko a ba su cash ko kuma a musu transfer.
Cash. Zai Cash.
Eh. Maza maza ya ga ba su. Eh, a ba su 10,000 10,000 su. Amma zan yi bayani, ku saurara. Ku saurara, za ku yi rubutu, za ku rubuta abubuwa, za ku ji abubuwa da suka faɗa. A cikin Suratun Nisa'i, wanda ta yi magana ta ce 25, a cikin Suratun Nisa'i aya na 163 zuwa 164, Allah ya yi magana, me ce?
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Na'am.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
To.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Na'am.
وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
To daga cikin annabawa da aka irga ga sunan kamar haka. Akwai Annabi Adamu. Akwai Annabi Adamu nawa? Ɗaya ko?
Na'am.
Akwai Annabi Idris nawa?
Biyu.
Akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Nuhu nawa?
Uku.
Akwai Annabi Hudu nawa?
Hudu.
Akwai Annabi Salihu nawa? Annabi Ibrahim nawa? Annabi Lut nawa? Annabi Ismail nawa? Annabi Ishaq nawa? Annabi Yaquba nawa? Annabi Yusuf nawa? Annabi Ayuba nawa? Annabi Shu'aibu nawa? Annabi Musa nawa? Annabi Haruna nawa? Annabi Yunusa nawa? Annabi Dauda nawa? Annabi Sulaimana nawa? Annabi Ilyas nawa? Annabi Yalas nawa? Annabi Zakariya nawa? Annabi Yahya nawa? Annabi Isa nawa? Zulkifilu nawa? Annabi Zulkifilu nawa? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
25.
Kuma dukkan waɗannan annabawa, Annabi Muhammad shine shugaban annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annabawa.
Sallallahu
Sai maganan da suka faɗa tattaunawa, Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsiri, mujalladi na 2, shafi na 469, ya kawo cewa kamar yadda ya kawo a cikin hadisin Abu Zari Gifari, ya ce na tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nawa ne adadin annabawa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce adadin annabawa 120,000. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa. Sai na sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nawa ne adadin manzanni? Domin idan ka ce kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo, ko ba haka ba? To sai ya ce nawa ne adadin manzanni? Ya ce adadin manzanni 313. Kuna ganewa?
Na'am.
Zan yi tambaya fa. Adadin manzanni 313. Sai ya sake cewa wanne ne farko daga cikin manzanni? To shine sai ya ce masa Adam. Adam ne annabin farko, Annabi Adamu shine farko. Sai kuma wani hadisi, wato wannan hadisin Ibnu Hibban ya ruwaito shi. Ibnu Hibban ne ya ruwaito shi. Har yanzu dai Ibnu Kasir a cikin hadisi mai tsawo a cikin littafin, wannan yana cikin littafin Ibnu Qayyim Aljauzi, Ibnu Qayyim alme Aljauzi, A littafinsa mai suna Mawdu'at, a littafinsa mai suna Mawdu'at, ya ce wannan hadisi na Ziril Gifari, ya ce illa, wato tana da illa.
Aljauzi.
Kun gane? Akan abin da ya faɗa, ya ce tana da illa. In kuna so ku san wannan bayani da za ku ƙara jin bayani da ban faɗa ba saboda babu lokaci, airtime, ku duba Suratul Nisa'i, tafsirin Ibnu Kasir, daidai wajen da Allah yake cewa wa auhayna ila, inda an mai karanta ɗin nan, to daidai wajen, to ku duba za ku ga maganganun da ban iya faɗa ba a wannan waje saboda babu lokaci. Za ku gan shi a cikin bayanin. Har yanzu dai, har yanzu akwai wani babban malami, a mufti ne, doktor mufti ne a ƙasar Misira, ana kiran shi Dr. Aliyu, Dr. Aliyu Juma'a, mufti a ƙasar Misira, amma yanzu ba shi ba ne, ma'ana tsoho, wato ya yi ritaya, ma'ana ya sauka, ma'ana bayan a lokacin shi an mishi tambaya akan nawa ne adadin annabawa. To shine wanda waɗannan suka faɗa. Kun ga a wancan a hadisin na Abu Ziril Gifari ya ce 120,000. To amma shi wannan doktor, wannan Dr. Aliyu Juma'a, mufti na ƙasar Misira na da, an tambaye shi nawa ne adadin annabawa, sai ya ce adadin annabawa gaba ɗaya 124,000. Kaga ya ƙara guda huɗu. Sai aka tambaye shi nawa ne adadin manzanni da suke sama, sai ya ce 313. Haka ya faɗa. Har yanzu dai waɗannan manzannin da muke da shi akan Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi ba.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ke zaɓen manzanni daga cikin mutane, sai ya aiko su da hukunce-hukuncensa. Kun gane? Ba appointment, wato zaɓa ne Allah yake yi, ba mutum ba ne yake zaɓa. To abin da ya faru, waɗannan annabawa da na irga guda 25 wanda Ƙur'ani ya irga, ba na irga sunayensu ba ɗazun? Akwai Annabi Adamu, akwai Annabi Idris, har muka zo ko muka irga su ko? To waɗannan annabawa a cikin Attaura akwai annabawan da babu sunansu a cikin Attaura. Sa'an nan Ƙur'ani ya zo da su, amma a cikin Attaura babu sunansu. Sa'an nan kuma a Attaura su kuma akwai sunan da yake cikin Attaura baya cikin Alƙur'ani. In irga su ko kuma wata za ta irga daga ɗaliba ta samu kyauta? Eh, tambayan shine akwai annabawan da Attaura na Annabi Musa ba a faɗa sunayensu ba, marubutan ba su faɗa ba, a faɗa ba, amma akwai sunayen da yake cikin Attaura na waɗansu annabawansu kuma, amma baya cikin Alƙur'ani. Na cikin Alƙur'ani kuma wasu baya cikin Attaura. Kun gane? Wani kuma na cikin Attaura baya cikin Alƙur'ani. Kun gane karatun ko ba ku gane ba? A canja. Kun gane? Bari yi bayani yadda za ku gane. A wanda bai zo a cikin Attaura ba, annabawan da ba sa rubuce a cikin Attaura na Annabi Musa, ba Annabi Musa ya je ya karɓo Attaura ba? Gaya musu ina ne ya tafi.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Wannan Suratul Isra'i ne, je ka to, je ka.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Je ka ka nemo shi. Ai yana so ya ba mu labarin Fir'auna ne. Wannan kucece kucece ne. Fir'auna ne ya ce ma Annabi Musa, ina ganin kai Musa Wato wanda aka sihirce ka ne. Shi kuma Annabi Musa kuma sai ya rama, sai ya ce masa, Fir'auna, ina ganin ka kai halakakke ne. Ai wanda aka masa sihiri za a iya yi mishi magani ya warke, amma wanda ya zama halakakke ba magani, shi halakakke ne har abada abidina. Kaga Annabi Musa ya jefe shi, ya rama da yadda ya faɗa masa, ya rama, nashi ya fi yawa. Kun gane wannan? Za mu ji shi a Suratul Isra'i. Har yanzu dai an rama bai kawo ba, amma abin da nake so in cire, ku saurara ku ji. To, ga annabawan da yake wato baya cikin littafin Attaura, a rubutunsu ba su kawo shi ba, ba su yadda da waɗannan ba. Ga annabawan, akwai daga ciki na farko akwai Annabi Salihu, daga ciki na biyu akwai Yunusa, Annabi Yunusa ɗan Matti. Annabawa guda nawa ne ake kiransu da sunayen iyayensu ba da sunan babanninsu ba? Wa za ta faɗa a cikin Alƙur'ani? A'a, banda malamai, a cikin ɗalibai wanda ta faɗa za a ba ta kyautan 1000. Ina na, a'a, ɗaliba, ke ɗaliba ne? Menene? To faɗa. Ɗan na Maryamu. Annabi Yunusa ɗan Matti. Biyu, sai waye? To za a ƙarar maka bata 1000. Za a baki 1000. Eh, ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari, a bata. Eh, to ku saurara. Suka ce akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Yunusa, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Yahaya, akwai Annabi Isa ɗan na Maryamu, sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su yadda da shi ba, ba su yadda da Annabi Muhammad ba, ba su yadda da Annabi Isa ba, ba su yadda da Annabi Yahaya ba, ba su yadda da Annabi Hudu ba, ba su yadda da Annabi Yunusa ba, ba su yadda da Annabi Salihu ba. Haka suka ce. In ƙara ko in tsaya? Har yanzu dai wannan a cikin littafin Attaura babu shi, amma a cikin rubuce-rubucen da suke yi babu shi a cikin tarihinsu, ba su yadda da waɗannan annabawa da na irga ba. Amma wanda yake wajensu kuma, annabawan da yake wajensu baya cikin Alƙur'ani, shi kuma gashi nan, wannan littattafansu kenan. Gashi nan, daga ciki akwai na farko akwai Ashi'iya, Ashi'iya, Annabi Shi'iya. Kaga baya cikin Alƙur'ani, amma yana cikin Attauransu, Annabi Shi'iya. Sai na biyu akwai Annabi Armaya. Armaya baya cikin Alƙur'ani. In ka irga na Alƙur'ani ba za ka samu sunan shi, ba za ka samu Armaya ba. To Armayan yana cikin littattafansu na mutanen abun nan Attaura, yana cikin littattafansu amma baya cikin Alƙur'ani. Nawa? Sai kuma Asbihan, Asbiya, Annabi Asbiya, Asbiyan, ko ka ce Asbiyan ko Isbiyan, haka suka rubuta shi. Kun gane ko? Waɗannan babu a cikin Alƙur'ani, amma yana cikin wuraren Attaura. Sai na huɗu sai Daniel, saboda irin sunayensu ne, kun gane ko? Saboda Yahudawa ne. To yana cikin Attaura amma babu a cikin Alƙur'ani, Daniel. Ina fata kuna ganewa. Sai na biyar akwai abun nan Sam'ilu. Sam'ilu, to Sam'ilun nan babu a cikin Alƙur'ani, amma yana cikin Attaura. Kun gane? Kun ga na faɗa muku, su wanda yake cikin namu ba su yadda da shi ba, ga nasu wanda yake ciki, ga namu mu kuma wanda yake da shi, nasu kuma baya cikin namu. Kun gane? To sai Allah ya ce amanar rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Na'am.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Na'am.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Wa'fu anna.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا.
Na'am.
فانصرنا على القوم
الكافرين. Amanar rasulu, dukkan muminai sun yi imani manzanni na Allah ne. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Mu al'umman manzan Allah ba ma cewa annabawa, Annabi Hudu ba ma son shi kamar yadda suka faɗa. Ba sa son Annabi Salihu, mu ba ma faɗa. Ba sa son Annabi Zakariya, mu ba ma faɗa. Ba sa Yahudawa ba sa son Annabi Yahaya, mu ba ma faɗa. Ba sa son Annabi Salihu, mu ba ma faɗa. Ba sa son Annabi Zakariya, mu ba ma faɗa. Shi yasa suka bi Annabi Zakariya bayan sun kashe ɗansa, da suka kama ɗansa suka kashe, bayan sun kashe ɗansa kuma suka kama shi, suka ce sai sun bi shi sun kashe shi. Shi ne ya ji labari ya falla da gudu, yana gudu, gashi dottijo ne ya manyanta, yana gudu, yana gudu, sai bishiya ta ce masa, zo ka shiga cikina, Allah ya bani izini in ɓoye ka. Kawai sai bishiya sai ta buɗe haka, tana buɗewa sai Annabi Zakariya ya shiga. Yana shiga sai mayafinsa da ya ruhu ya ɗaura ɗaya kwarjalle a jauto, ɗaya kuma ya yafa, kamar irin in harami da ake ɗaura wannan. Saboda haka ya ɗaura ɗaya ya yafa. To sai kamar ka shiga mota ko ki shiga mota, hijabinki ya makale a waje, baki rufe ƙofar mota, hijabinki na waje. Saboda haka sai shaidan ya bi shi ya gani. Shaidan ya zo ya ce, ina ya ina Annabi Zakariyan, ta ina ya bi, ta ina ya bi, ina ya bi? Ana neman shi, ana hoci, ana sai mun kashe shi. Shikenan kawai sai shaidan ya ce ai, sai ya zama mutum. Sai ya ce ni na san inda ya buya. Ya ce to ku zo in nuna muku. Yana zuwa sai ya ce wannan ba rigan shi ba ne, ba mayafin shi ba ne wannan? Ce eh, eh kuwa, eh kuwa shine. Sai suka ce to za mu kona itace. Ya ce a'a, ba kona itacen za ku yi ba. Suka ce za mu sare itacen. Ya ce a'a, ba sarewa ba, ku hau tsakiyar itacen ku dinga yankawa, ku yanka har ku zo sai ku raba shi biyu, kun kama shi kenan. Haka kuwa aka yi, aka taru hayya hayya. Annabi Zakariya yana ciki, aka ɗauko zarto ana yankawa, kikar kikar kikar, wannan ya gaji, wannan ya karɓa, wannan ya gaji, wannan ya karɓa, har sanda suka datsa bishiyar ne ya dawo ƙasa, suka sare bishiyar ta faɗi, suka raba Annabi Zakariya biyu. Annabi Muhammad ya tambaye shi, ya ce lokacin da ake yanka ka, ake yanka bishiyar nan ya kaji? Ya ce Allah ya cire raina, ban ji zafi ba. Akwai wata mata Ashabul Ukhdudi, aka zo aka hura wuta, da aka hura wuta aka ce duk wanda ya yarda da la ilaha illallah a lokacinsu, annabawansu, wanda ya yarda da la ilaha illallah ya zo ya shiga wuta. A wanda yana cikin Ashabul Ukhdudi, wasu sama'i zatul buruji. Da suka tona wutan sai suka tona rami babba fokona, sai aka kawo itace aka saka, sai aka ce duk wanda ya yi imani, mutum sun kai 600 fa, mutane sun kai 600 fa, kaga ba ƙananan mutane ba ne. Kowa ya zo, in ka yarda da la ilaha illallah ka dira ka shiga cikin wannan wutan. Wannan ya zo ya yi sufa ya fada, wannan ya zo ya yi sufa ya fada, wannan ya zo ya yi sufa ya fada. Sai matan sai ta zo tana zuwa, kowa ya fada, sauran ita matan ita kadai ne ya rage. A takbir. To yanzu kowa ya shiga wuta ko? To da suka shiga wutan, sai ga wannan matan, matan tana zuwa, matan tana zuwa a guje. In ta zo bakin wutan da ɗan yaron ta jinjiri tana goye da shi, sai ta koma baya, sai ta ji tausayin yaro. In ta koma baya, kai yaron kawai da ta sake yi ɗaya, biyu, sai ya buɗe baki, sai ya yi magana. Sai ya ce, ya uwata, menene yake baki tsoro shiga wannan wutan? Ki shiga, Allah yana tare da mu. Sai ta ce ai daman kai nake ji. Ya ce karki damu, Allah yana tare da mu, ki shiga kawai. Da ta zo kawai tana sufa, kafin ta faɗa wutan ma Allah ya cire ranta da na yaro. Wa za ta gaya mini a bata 2,000 ita kuma banda malamai?
Yara nawa ne suka yi magana tun suna jinjiri? Suna jinjiri, banda malamai. A'a, bari za mu yi wayo. Ga wata can, baba, can na ƙarshen nan, ki tashi.
Tashi.
Eh, wancan na ƙarshe. Eh, ta tashi ta faɗa. 2000 za ki faɗa? To ga wata ta tashi, ga wata za ta faɗa. Tashi ki faɗa. Faɗa. Eh, to su uku ne. Da ina da wani waye da waye? Yawwa, ta ce Isa ɗan na Maryamu. Mun ji ta yi ƙoƙari. Da waye? Da waye? A takbir! Ga Dr. Isa Ibrahim Bawa. A takbir! A takbir! Yaron babban malaminmu kuma shine chief imam a masallaci, Dr. Alhassan Sa'id. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada kuma ya ba shi ladan ziyararmu. Allah ya masa albarka, Allah ya ji kan babansa, ya gafarta masa, babban malaminmu ne. Allah ra kai a takbir! Allah ya ji kan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Amin.
Allah ya ji kan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Amin.
Allah ya ji kan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Zuri'ansa Allah ya ɗayyaba su.
Amin.
Allah ya ma 'ya'yan ya ƙara musu albarka.
Amin.
Dama suna da albarka, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Allah kuma ya gafarta ma iyayenku. Mu ma Allah ya gafarta ma iyayenmu.
Amin.
Akwai Dr. Alhassan Sa'id, shi ma Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi.
Amin.
Ya rahamce shi, ya sa aljanna makoma gare shi.
Amin.
Akwai Ridwanu, shi ma Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya rahamce shi, Allah ya sa aljanna makoma gare mu. Maluma suna nan da yawa, akwai Sheikh Jafar, akwai Albani Zaria, akwai maluma za mu zo mu yi musu addu'o'i, amma wannan ya zo kan gaba ne saboda yaron babban malaminmu ya duro ne, shine muka tsaya airtime muka mishi wannan addu'a. Allah ya masa albarka. To yanzu ana irgawa wa yara guda nawa jirajirai wanda suka yi magana tun suna jirajirai. Wata ta faɗa, ta ce guda uku, ta ce akwai Isa ɗan na Maryamu, akwai Annabi Yahaya, akwai Enosa. Ta ci ko bata ci ba? Idan kun ce ta ci, mutane suna jin ku a yanan gizo za su ce kun faɗi. Ta ci ko bata ci ba? To yanzu wa za ta irga? To bari ga wata za ta irga. A saurara, za ta ci 2000. Ehe, Annabi Isa ɗan na Maryamu, a takbir! Ta ci ko bata ci ba? To ta ƙarasa, sai waye? Ƙwarai, gaskiya ne. A takbir! Ita ma ta ci wannan. Sai wanne? Wannan ta shiga wuta, ashabul ukhdudi, ta ci guda uku. A takbir! 2000 ya wajaba lakadan ajalan.
Lakadan, lakadan ba ajalan ba. Lakadan za a yi.
Eh, lakadan za a bata.
Cash.
Eh, to ai inda an bata yanzu, shi yasa ajalan, saboda sai an tashi an ji an ɗauko. Ka gane Hausan?
Na gane.
Yawwa, ko ka bata?
A'a.
To ai bai zama lakadan ba, ko ba ka bane? Yawwa. To wannan mun gode, mun gode, lalle ta yi amfanin karatu ana kiyayewa. Wato akwai wani jinjiri, mamansa tana ɗauke da shi, jinjiri ne, ta yi mishi wanka, ta gyara jikin shi, yana tsotson nono haka. Sai ga wata mata tana zuwa, ana ta dukanta, karuwan banza, shaidaniya, ke kin yi zina, ana ta yeye, ana ta jifanta, ana dukanta. Sai matan ta ga ana jifan wannan matan, tana riƙe da jinjiri, sai ta ce, "Allah ya sa ka da yaro na ya zama haka, au Allah ya tsare mu da irin wannan mummunan hali." Ana jifanta, ana komai. Sai yaron ya cire nono a baki, sai ya ce, "Allah ya sa in zama haka." Sai ya mai da nono a busa, ya ci gaba da tsotsa. Daga wannan maganan bai sake yi ba. Sai aka sake zuwa, ana tafiya, ana tafiya kuma, sai ta ga wani mutum ya saka gold, ya saka necklace, Ya saka abun wuya, ya saka zobuna, ya riƙe sanda na gold, yana tafiya yana ƙasaita, gashi ya sha ado, yana yanga. Sai ta ce, "Allah sa yaro na ya zama haka." Sai yaron ya cire bakinsa a nono ya ce, "Allah sa kan zama haka." To ku bi ni bashi, in mun zo za mu yi magana. Shine wanda ta ce wannan yaro ɗayan. To sai na wannan Ashabul Ukududi, amma na Maryamu kam ai shi kama nassin Qur'ani ya ba da labari.
فأتت به قومها تحمله.
Sai ga ta nan ta tafi da yaro. A'a, bari in ba su kaɗan kaɗan.
فأتت به قومها تحمله.
Sai ga na Maryamu tana riƙe da yaro, wato ta rungume shi, wato yadda ake ɗaukan jinjiri, ta riƙe shi, wato gashi nan ta tallafe shi, tana tafiya wajen mutanenta.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Ya ke Maryamu, kin zo da abun kunya.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Ya ke Maryamu, wato akwai wani Haruna ana kiran shi wato huwa rajulun sali, mutumin kirki ne a zamanin, ba Harunan Annabi Musa ba ne. Sai ake cewa yana bautan Allah. Ya ke uwar Haruna wajen bauta, ina kika samo wannan yaro? Ke ba mazinaciya ba, kuma mun sani ba ke aure ba, ke kina masallacin Kudus, wannan masallaci wanda saman shi in ana nunawa a satellite za ku ga saman husumiyan, za ku ga gold. Kun gane? Akwai Dome Rock, akwai wannan masallacin, wannan masallacin suna nan, masallacai ne guda bakwai. Akwai Masjidil Burak a wannan Kudus din, inda manzon Allah ya je, da ya je lokacin da zai tafi Isra'i, Sayyidina Umar ya je ya gina masallaci a wurin. Tun da ya gina masallacin aka gyara masallacin, ana gyarawa har yanzu ana sallah a masallacin wanda Sayyidina Umar ya gyara masallacin. Amma lokacin ana kiranta sunan masallacin Kudus din, a lokacin da Sayyidina Umar ya je, wato ba a kiranta da Kudus. Kun gane? Amma Qur'ani ya sa shi Masjidil Aqsa, sai ya ce subhanallazi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Me yasa?
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Menene?
إنه هو السميع البصير.
Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya tafiya da bawansa, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu
Lailan, cikin dare, ya yi tafiya zuwa masallacin Kudus akan wani dabba wanda ake kiranta Burak. Daga masallacin Kudus kuma aka ɗaure masallacin, aka ɗaure dabban a wajen. Bayan an ɗaure, suka hau girgije, ga mala'ika Jibril a gefensa, ga manzon Allah yana nan. Jibril yana ɗebe ma manzon Allah kewa, yana labari da manzon Allah. Manzon Allah ya ce, "Jibril bai wuce ni ba, ban wuce Jibril ba." Muna tafiya muka zo sama ta ɗaya, Jibril ya yi sallama, aka buɗe mana ƙofa muka shiga. To tsarki ya tabbata da Allah da ya yi tafiya da bawansa Annabi Muhammad, aka je ya yi Isra'i, ya yi mi'iraji, ya je ya karɓo mana waɗannan salloli guda biyar da muke yi ɗin nan. To malamai sai suka ce wannan Isa ɗan na Maryamu, bayan waɗannan sun tambaye ta sun ce ya ita ta samo, ita ba aure ta yi ba, ita kuma ba mazinaciya ba, ita ɗan uwan Haruna wajen bauta na kirki, yaya aka yi ta zo da wannan? Me ya faru?
فأشارت إليه.
Sai ta nuna shi.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Suka ce, ya za mu yi magana da yaro da yake cikin mahadi, wato tsumman da yake cikin tsumman goyo, ko tsumman da ake ɗallafawa mahadi, wato ake shimfiɗa ake ɗauka yaro saɓaje, in ji majun saɓaje. Wato ya za mu yi magana da yaron da yake cikin wato tsumman goyo, ya za mu yi magana da shi?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ya ce Ubangiji ya bani littafi kuma ya sanya ni wato annabin Allah.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Kuma Ubangiji ya sanya ni ni mai albarka ne matukan ina raye, kuma ya sanya ni wato ya bani in yi sallah. To yanzu a nan Annabi Isa ɗana na Maryamu ya yi magana, gashi da nassin Alƙur'ani. Main point, muna kan magana Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ke zaɓen manzanni daga cikin mutane sai ya aiko su da shari'o'i.
In annabawa, sai ya turo Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad, misalin da malaman tafsiri suka yi kenan. Idan kuma mala'iku ne, tunda yake zaɓen mala'iku, sai kaman Jibrilu, kaman mala'ikan mutuwa, sai ya aike shi. Yanzu duk wanda ta kusan mutuwa, akwai wani ganye, ganyen nan zai fara yankwanewa. Daga nan mala'ikan mutuwa zai gane cewa wance ta kusan mutuwa, ganyen zai fara yankwanewa. Ganyen yana tsinkewa ɓat, to ranar mala'ikan mutuwa zai je ya ɗauki ran.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Bari ku ji wani abu. Akwai wani kisa mai tsawo, amma ba zai yi ba. Gobe ku tuna mini, in na zo karatu zan ba ku kisan akan Annabi Sulaimana ne. Wazirin shi ya ce ma Annabi Sulaimana, dan Allah ka zo ɗaurin aure, in ka zo wajen za ka haska wajen ɗaurin auren, zai yi kyau, zai burge. Annabi Sulaimana ya shirya zai zo, sai mala'ikan mutuwa ya zo ya gaya masa, wani da zaka je ɗaurin auren sannan zan karɓi kwanan shi. Annabi Sulaimana ya ga in ya je wajen a ɗauki yaron, ran yaron, yana kallon baban, baban waziri ne, ya zai kalli tausayin baban? Don haka Annabi Sulaimana sai bai tashi ya fita ba, kuma ya ƙi ya tona sirrin mala'ikan mutuwa, ya faɗa cewa mala'ikan mutuwa ya gaya masa za a ɗauki ran ango ɗin. Ku bi ni bashin wannan tarihi, in na zo zan baku labari. Abin da kuke bi na bashi a ƙarƙashin Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. To su Yahudawa su suna da manzanni, manzanni mata. Shi yasa Allah ya ce ba ma aiko manzanni mata. Ku Yahudawa kun sa manzanni mata. Ina tsaya mana, ina matan da ta je ta faɗa ma gidan Fir'auna, ina da ‘yar uwa wanda za ta shayar da wannan yaro? To ita su Yahudawa sun sa ta ita annabiya ne. A Yahudanci su ita annabiya ne. Mu kuma Qur'ani da ya zo sai ce ba mata annabawa. Wannan shine za ku bi ni bayani.
أرسلنا من
To lokaci ya cika, ai da ka bar ni na yi addu'o'i. Allah zo da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya ma masu sauraro albarka. Allah ya ma ɗalibai albarka. Allah ya gafarta mana. Allah ya yafe mana zunubanmu. Allah ya yafe mana kurakurenmu. Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Allah ya sa mu samu aljannan Firdausi, ko jannatul Kuldi, ko jannatul Na'im, ko jannatul Ma'awa, ko jannatul Firdausi. Allah ya bamu. Akwai matan Adamu mai shafi, Allah ya ji kan mai gidanta, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamce ta. Ko yaushe ana karatu da ita, tana nan a nan gaba, saboda haka tana zuwa wannan waje. Akwai maman Abdullahi dan China, ba ta da lafiya, ita ma babban ɗalibanmu ne na wannan makaranta. Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya sa ya zama kafara gare ta. Akwai wata ɗalibanmu wanda ta rasu shekaran baya, kar mu manta da ita, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. A Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kanshi ya gafarta masa. A Sheikh Adamu mai shafi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Maman Abdullahi dan China, Allah ya ƙara mata lafiya. Akwai Malama Aisha, ita ma bata da lafiya daga Jos, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya sa ya ci ta ci jarabawa ya zama kafara gare ta. Mu da muke da lafiya ba wayonmu bane, Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم